Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 124, kuma taken wannan fitowa shine bayanai ne akan mutane shidda da suka hana jihar Katsina ci gaba, musamman daga shekara daga watan ɗaya, daga 1 ga watan 6 shekara ta 2015 zuwa 31 ga watan 12 shekara ta 2020, kuma har ya zuwa yau, har sai illa masha Allah. Amma kafin bayyana muku su wane ne mutanen nan, ga saƙonni. Saƙo na farko, wai kullum dan rashin kunya sai jami'in gwamnati bayan jami'in gwamnati, gwamna, sakataren gwamnati, kwamishinoni da 'yan barandan wannan gwamnatin Masari, wai sai su fito su ce wai an samu zaman lafiya a Katsina, an yi sulhu da 'yan bindiga. Wallahi ƙarya ne. In kuma gaskiya ne, inda gaske ne an samu zaman lafiya, mutanen jihar Katsina, zan kira muku ga wasu sunaye nan, ku tambaye su an samu zaman lafiya, sun fi kowa sani in an samu in ba a samu ba. A je a nemi Alhaji Kabir Daudawa, shugaban PDP na da, da Allah a tambaye shi, Kabir Daudawa, an samu zaman lafiya a Faskari? Ko kuma a tambayi Alhaji Hamisu Daudawa, wanda shi ne chairman na APC na Faskari, a tambaye shi, Hamisu Daudawa, an samu zaman lafiya? Don ya kwashe kayan shi ya bar garinsu. Ko kuma a tambayi Alhaji Ma'azu Bilbis, ɗan kasuwa ne, dole ya tashi ya yi hijira, bai yiwuwa ku akwai zaman lafiya a ce an yi hijira. Ko kuma a tambayi Alhaji Muhammad Ibrahim, hakimi ne na Bilbis, ya bar Bilbis, in akwai zaman lafiya zai bar Bilbis? Ko a tambayi Alhaji Sha'ib Bilbis, shi ne treasurer na APC na Faskari Local Government, shi ma ya bar garinsu, akwai zaman lafiya za su yi hijira? Kowa da sun zama garinsu. Ko a tambayi Alhaji Hamza Mamman Shema, shi ne shugaban APC na samari na jiha, a tambaye shi ina yake zaune yanzu, akwai zaman lafiya? Ai party ɗin su ne ke mulki. Ko kuma a tambayi Alhaji Lawal KD Bilbis, shi ma ɗan kasuwa ne, ya tashi ya yi hijira. Ko a tambayi Alhaji Bako Sabon Layi, shi ma ɗan kasuwa ne, ya tashi ya yi hijira. Ko a tambayi Alhaji Mansur Mai Goro, shi ma ya tashi ya yi hijira. Ko a tambayi Alhaji Mai Wada Bako shi. Zan iya ci gaba da gaya muku ɗaruruwan mutane duk sun bi garuruwan, sun bi gidajen su ƙirƙiri, amma wai duk da haka ake ga mutane ƙaryar cewa wai an samu zaman lafiya a jihar Katsina. Wannan ƙaryar banza ce, ba gaskiya ba ne, bai yaudara ce. Ka dai da aka yi so ake a kafe da an samu zaman lafiya, saboda kuɗaɗen da ake ɗiba da sunan tsaro hankali bai ɗauka. Kai ko mahaukaci ka karanta ma haka zai gaya ma wallahi wannan ƙarya ce. Na biyu, ni ban san irin rashin kunyar da ke kai a cikin wannan gwamnatin Masari ba. Ƙiri-ƙiri ranar 7 ga watan 8 2019, abin da ke hannu fa, wannan gwamnatin ta Masari tana da account ya kai 900 a bankuna daban-daban, ministries, agencies, departments, akwai account sun fi 900 da sunan gwamnati, da sunan cibiyoyin gwamnati, banda da sunayen jami'an gwamnati. Wannan official sun fi 900. Yau a rufe wannan, gobe a buɗe wannan. Da wannan ya biya buƙata sai a rufe shi, sai a sake buɗe wani. A wannan ranar takaddun banki tabbatattu, kuma daga cibiyar gwamnati takaddun suke, Ran 7 ga watan 8 shekara ta 2019, kawai sai aka farka aka cire kuɗi miliyan 442, kusan rabin biliyan. Menene dalilin cire su? Wai an yi amfani, za a amfani da su ne wajen harkar tsaron ƙananan hukumomi da wani project. Ba wani sunan project da aka faɗa. Bayan sakataren gwamnati da kansa, kuma mun sha sa muku muryarsa, yana cewa kowane wata 3 ƙananan hukumomi 34 suna ba da gudunmuwa ta miliyan 150 zuwa ga asusun tsaro na jihar Katsina a matsayin nasu gudunmuwa kowane wata 3. Kuma wannan ranar 7 ga watan 8 cikin wannan watan, ƙananan hukumomi sun ba da kuɗin nan na miliyan 150. Wai kuma sai ga rashin kunya, an ƙara cire miliyan 442 da sunan wai security a local government. Security da babu shi, security na ƙarya, security kawai na tsirarin mutane. Sannan ranar 30 ga watan 8 wannan dai watan, account ɗin a ina yake? Access Bank yake. Me lamba account ɗin? 0007612041. Aka cire kuɗi daga wannan account ɗin da sunan wai security na local government da kuma wasu projects. Sannan 30 ga watan 8 shekarar 2019 kamar wancan, aka cire wasu kuɗi miliyan 330,600. Menene dalili? Wai za a biya 'yan banga gratuity. Wallahi renin wayan manna gwamnati ta yi yawa, renin wayan ya yawa. Kai dai ka san wa ake ba gratuity? Sai ma'aikaci na gwamnati wanda aka ɗauka aiki ƙarƙashin civil service. 'Yan banga ba 'yan civil service ba ne ba, ba a ɗauke su aiki ba, 'yan sa kai ne. Kar kuma ta kwanakin ba aka fita da miliyoyin kuɗi a ma'aikatar ƙananan hukumi wai za a sai masu kayan aiki. Sai da kuɗin suka shekara 2 da cirewa, sai da na yi magana, sannan sai aka koma aka yi ta wawa wawa, aka je aka sai kayan tsiraru aka ba su. Har yau ba a ba su kuɗin da aka ce an cire da sunansu ba. Kowane ɗan manga ya kamata an ba shi 350,000 bayan kayan sa wannan abin da aka cire kenan da sunansa ba a ba su ba. To yanzu ma abin ya ƙara zama renin wayo, wai an cire miliyan 330 za a bai wa 'yan banga jihar Katsina kuɗin gratuity. 'Yan banga, ku saurara, gwamnatin Masari ta cire miliyan 330 da sunan ku cewa za a ba ku gratuity. Ni dai na gaya muku, ku bi ba'asi. Dama can an zalunce ku, kowannen ku ya kamata a bashi miliyan dubu ɗari, a bashi naira 350,000 da uniform. An ba ku uniform ɗin, yanzu ma sun lalace, amma 350,000 ku tana nan wuyan gwamnati. In ba ku ansa nan ba, za ku ansa can insha Allah. Na uku, 'yan gratuity suna nan dai wata 31 an hana su gratuity, ba su da ikon yin magana, an fi ƙarfinsu, an rufe masu baki. Ba su da ƙarfi, ba su da dubara, ba su da wayo, ba su da mafita, ba su da mafaka sai wajen Allah. Allah ka ba su mafaka. Kuma ku yi ta addu'a 'yan gratuity da ku da 'yan scholarship da aka tauye ma hakinku, da 'yan kwangilar da aka ƙi biya aiki saboda ba su da uwa a murhu. Wallahi ku yi ta addu'a, ku yi ta azumi, ku yi ta sallah ƙiyamar laili, ku yi ta sadaka, ku yi ta zuwa ziyarar makabarta, ku yi ta ayyuka na alheri, ku yi tawassuli da ayyukan nan Allah ya kwato muku hakkin ku hannun wannan azzalumar gwamnati. Kuma insha Allah, Allah qaribun ne mujib, sami'ud du'a kuma sami'ul alim, kuma wallahi zai karɓi muku hakkin kuna zaune. Ko Allah ya kawar da wannan azzalumar gwamnati ta hanyar da ya ga dama, ko kuma su da kansu ƙaimi ya ƙaimi, zafi ya zafi, zungura ta zungura, da ƙarfin tsiya, dole suna so ba sa so su kawo muku hakkin ku su baku da kanku insha Allah, ba abin da ya gagari Allah. To shi ya ci gaba. Bayanai ne akan mutane shidda da suka hana jihar Katsina ci gaba, suka hana Katsinawa da Daurawa da 'yan Karaduwa da dukkan mutanen jihar Katsina, 'yan jiha da waɗanda ke zama a jihar, suka hana su kwankwaɗo na kunun zaƙin demokuraɗiyya. Sun hana su shidda ɗin nan, ga suna. Kowane wannan lemun na wakiltar ɗaya daga cikinsu, kowane lemun nan. Kuma me ya faru? Sai na rubuta littafi da sunansu, mutanen da suka hana Cin roman demokaradiyya a jihar Katsina shekara ta 2015 zuwa 2020. Ga suna da Turanci, sunan shi "Making Good Governance Impossible in Katsina State 2015-2020, The Six Alive". The Six Alive. Littafin shine mutane guda shidda masu rai wanda suka hana jihar Katsina ci gaba, suka hana mutanen jihar Katsina ɗanɗana kunun zaƙi da roman demokaradiyya. Da Turanci, "Making Good Governance Impossible in Katsina State 2015-2020, The Six Alive". Mun san wani abin sha da ake cewa Five Alive. To wannan littafi ne rubutacce da Hausa da Turanci. Insha Allah zai ga kowa zai samu. The Six Alive sunan littafin kenan, The Six Alive in Katsina State, waɗanda suka hana Katsina ci gaba. Jihohi na ci gaba, ana ganin ci gaba wasu jihohi, amma nan jihar Katsina ci gaba ya gagara. To kowane akwai sunansa makale da kowace robar 5 6 Alive. Na bakku da 'yar yawo kafin ku karanta littafin, ku diba kowa an liƙa sunan shi a wannan kwalba ta lemu. Kun san shi wannan lemu na Five Alive wanda na samo nawa Six Alive, ai kun san dai sai an tatsa lemu, lemuna da yawa, sai an matse su, an cure su, an takura su, an matse, an matse gaba ɗaya, sannan ruwan lemun ya fito a zuba nan. To wannan su ne suka tatsa Katsina, suka gurje Katsina, suka tsame Katsina, suka tsamo ta kamar ɗan wake, suka aje ta gefe. Ɓargon da lemun da miyar mai zaƙin da komi suna nan ciki, kowa ya cika tashi kwalbar ya riƙe. Su ne suka wakilci ga sunan Six Alive, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kowa ya cika wannan robar ta lemu, ya cika da daula, daular Katsinawa. Shi kaɗai ke jin daɗi da shi da iyalinsa da 'yan uwansa da kila da makwabta. In ya ga dama ya 'yan maku wannan, wannan in ya ga dama ya ba ku shinkawa ko ya ba ku ɗan wake ko ya ba ku waina. Wannan in ya ga dama duk Juma'a ya ba wannan 250,000, ya ba wannan 250,000 duk Juma'a. In kuɗinsa ne ba zai wannan ba. Haka ɗaya bayan ɗaya suka tatsa jihar Katsina. Dukiyar da ke akwai, da ba a tatse ta ba, wallahi da babu wannan yunwa da talauci a jihar Katsina su. Shi kaso rashin tsaron ai rashin amfani da kuɗin dimokuraɗiyya ta hanyar da ya dace. To ga sunayensu na yanka wanda ke cikin wanda littafi. Na farko sunan shi na barkwanci Zaki Kwaci da Ƙarfinka. Na biyu, Damisa Baƙin Ƙarfe, Damisa Baƙin Injin, Damisa Baƙin Injin, Ƙwaci da Hirjin Musa. Na uku, Dolan da Gangan, Ɗebi da Wayo. Na huɗu, Dilan Dolo, Ɗebi cikin ajiyar Dolan da Gangan. Na biyar sunan shi Kau da Kai Ka Tsira da Naka. Na shidda, Ruge Mai Kukan Ba a Yi da Shi. Wannan shine sunayensu na barkwanci na mutane shidda, amma duk kun san su. Da kun diba kwalebanin nan, da kun diba kwalebanin nan, in aka yi nazari sosai, in aka yi kacici kacici, duk za ku san ko su wane ne. Zan ƙara maimaitawa. Na farko sunan shi Zaki Ƙwaci da Ƙarfinka. Na biyu sunan shi Damisa Baƙin Injin, Ƙwaci da Hirjin Musai. Na uku sunan shi Dolan da Gangan, Ɗebe da Wayau. Na huɗu sunan shi Dilan Dodo, ɗebi cikin ajiyar dolan da gangan. Na biyar sunan shi Kau da Kai Ka Tsira da Naka. Na shida Ruge Mai Kukan Ba a Yi da Shi. Wannan shine sunayensu. To shi littafin nan, to me ya ƙunsa? Abin da ya ƙunsa zai ba ku labarai masu sahihanci ɗaya bayan ɗaya, tun daga zaki har damisa, har dolan da gangan, har dilan dolo, har kau da kai ka tsira da naka, har ruge. Duk za a ba ku labarai ta salo-salo daban-daban, hanyoyi daban-daban, dabaru daban-daban, walƙiya daban-daban, shiga burtu daban-daban wanda suka riƙa bi lokaci bayan lokaci, kwana bayan kwana, sati bayan sati, wata bayan wata, shekara bayan shekara. Wasunsu ma tun kafin zuwan wannan gwamnati, shekara 5 da ya wuce da suka wuce. Wasunsu tun shekara 15 da suka wuce baya har ya zuwa yanzu, wa'anda suke amfani da irin wannan salo wajen jawo ra'ayin mutanen jihar Katsina, birni da ƙauye, su amince musu, wajen yi ma mutanen jihar Katsina dabara a hankali a hankali, ta nuna masu cewa su mutanen Allah ne, mutanen Annabi ne, mutanen kirki ne, mutane ne da za a iya baiwa amana. Suka shigo da salo daban-daban ta kamfanoninsu, ta kamfanonin 'ya'yansu, ta kamfanonin 'yan uwansu, ta hannun 'yan siyasa 'yan barandansu, ta hannun yaransu da suka cusa a cikin gwamnati, ta dubaru irin na ma'aikacin gwamnati, ta dubaru irin na siyasa. Suka amfani da wasu tsirarin ma'aikatan gwamnati wanda suka goge wajen sata, suka riƙa tatsar mutanen jihar Katsina da dukiyarsu. Bayan sun gama saba masa alƙawarra, bayan sun takuta, sun yan murya, an ba su ƙuri'a, wani wurin ma ba a ba su ƙuri'a ba, suka hau doron mulki, sai suka murje idanuwansu, kai ka ce ba su ba ne da abin tausayi, kai ka ce ba su ba ne da abin tausaya mawa. Suka murje idanuwansu, suka riƙa tatsar mutanen jihar Katsina, tatsar dukiyoyinsu, suna tatsa suna zubawa, suna tatsa suna zubawa, suna tatsa suna zubawa, har sai da suka cika gangunansu. Ga gangunan nan wurin sun cika da miyar ja da lemun zaƙi da zuma da ɓargo mai daɗi. Suna nan suna kwankwaɗa, suna ci, suna sha da su da iyalinsu. Sun gina manya-manyan gidaje, suna cikin gina manya-manyan gidaje. Sun buɗe kamfanoni, suna kwangila bayan doka ta hana haka. ‘Ya'yansu suna bushasha da dukiyar mutane, matansu na bushasha da dukiyar mutane, baruwansu na bushasha, makusantansu suna bushasha da dukiya, a lokacin da akasarin mutanen jihar Kano suke kuncin bala'in talauci da yunwa da fatara. Abin da ya sa na rubuta littafin nan saboda gaba, so da masu tasowa nan gaba, kada wa'annan mutanen ba a ba da tarihinsu ba, a farka wata rana ka ji labarin su birge ka. A ya kamata ka karanta ka ji wata ta'asa da banna suka yi ma jihar Katsina, sai ka samu zaɓi, sun birge ka ko ba su birge ka ba, addu'a alheri za ka yi musu ko Allah isa, saboda sun taka rawar gani wallahi wajen talauta jihar Katsina, wajen sanya mutanen jihar Katsina cikin kuncin talauci da yunwa da fatara da tashin hankali. Sun taka rawar gani wajen hana demokaradiyya Ta zanna da gindinta a jihar Katsina ko a samu amfani dimokuraɗiyya. Don idan aka yi dimokuraɗiyya ta gaskiya, ta ga da ga, ta Allah da Annabi, wallahi sai kowa ya samu walwala, sai kowa ya samu mafita, sai kowa ya samu arziki daidai bakin abin da Allah ya yanka masa. Amma da ya kasance wannan bayan Allah guda shida ba su kaɗai bane ba, su dai ne suka yi fice. Kowa da ya ga wani fice, to bayan su ne, su ne suka yi fice wajen karkata da dukiyar jihar Katsina da hana dimokuraɗiyya ta yi tasiri a rayuwar mutanen jihar Katsina. Shi yasa na ga ya kamata, ya dace, daidai ne bar abin nan a rubuce saboda nan gaba, yadda nan da shekara 10, 20, 30, 40, 50, 100, 1000, in Allah ya sa duniya tana nan, wannan littafin da aka rubuta wanda za a kai ɗakunan karatu daban-daban da gidaje waɗanda za a gada gado bayan gado, insha Allah masu zuwa nan za su karanta su ga salon da ake bi ana karya gwamnati, salo daban-daban ake bi ana hana jiha ci gaba da mutane ci gaba ƙarƙashin dimokuraɗiyya, yadda nan gaba insha Allahu za su yi ma dimokuraɗiyya fahimta da gaskiya, saboda za su koyi darasin abin da wa'annan mutanen suka yi. Wato masu kallon mu da sauraron mu, wannan littafin kamar makaho ne bai da ido ya farka sai ga an sami idanuwan sababbi. Ku buɗe idanuwanku ku karanta littafin nan da natsuwa da hikima da basira da tambayoyi, don ku gane irin ta'asa da ɓanna da wa'annan six alive na Katsina, ɓannar da suka yi mu jihar Katsina, ɓannar da suka yi mutanen jihar Katsina, ɓannar da suka yi mu gwamnatin jihar Katsina, ɓannar da suka yi mu tattalin arzikin jihar Katsina, ɓannar da suka yi zamantakewa na zaman lafiya a jihar Katsina, ɓannar da suka yi ma dabbobi da ƙwari da tsuntsaye. Don duk wanda ya hana a yi noma, ya hana taki, ai yi ma dabbobi da tsuntsaye ɓanna, har tururuwa ya masu ɓanna duka. Su wa'annan six alive guda shidda dumbulallu ƙosassu wanda suka tatsa jihar Katsina, in kuka ɗauka, idan kuka zo wajen ɓannar da Zaki Kwaci da Ƙarfinka ya yi, wala sai ku yi mamaki. Ya riƙe jiyojin wuya na mutanen jihar Katsina gaba ɗaya, in a manner of speaking. Kowa ƙoƙarin ya shaƙi iska yake, ya riƙe iska, ya riƙe dukiya, ya riƙe iskan, ya riƙe komi. Bai son kowa ya samu komi sai shi. Tsawon lokaci, shekara da shekaru, a cikin filin dambe shi kaɗai ne. Ya naɗa hannu, duk wanda ya taso sai ya buge shi ya taki. Ya hana kowa zama komi, ka yi kaɗan ka yi fice a komi sai dai shi. In ya ga dama yau ya ba wannan kaza, ya ba wannan kaza a matsayin burga, kai ka ce alfarma ce, ba alfarma ba ce ba. Kuma shi Zaki Kwaci da Ƙarfinka baya son suka, bai san duk wani ra'ayi in ba irin ra'ayinsa ba, bai san kowa ya samu komi sai shi. Kuma so yake kowa ya bi bayansa, shi ba zai bi bayan kowa ba. Kuma so yake zama shi ne shugaban kowa, shi ba za a shugabanci shi ba. Kuma duk mutane sun ankara, sun yi ƙauya, da 'yan boko da wanda ba 'yan boko ba, da 'yan ƙauye da 'yan birni, da mazauna Abuja, 'yan Lagos, 'yan Kaduna, 'yan Kano, kowa ya bi ɗau'an wa karhan, ana so ba a so an bi. To littafin ya ba labarin iya rawar da wannan Zaki Kwaci da Ƙarfinka ya taka wajen kawo jihar Katsina cikin halin da take yanzu. Damisa kuma baƙin injin, ƙwaci da hirjin musai, shi ne wannan Damisa baƙin injin, ƙwaci da hirjin musai. Shi ma littafin nan Ya ba da labarinsa. Labarinsa ya fi labarin kowa tsawo a nan ciki, saboda shi labarin shi ma gaba ɗaya littafin ba zai ɗauka ba wallahi. Shi idan kana son cikakken labarinsa, in ka ɗauko shi tun daga ƙauye wajen riƙo har gaba ɗaya zaman shi a ƙauye, da jagoranci irin wanda ya a ƙauye, da jagorancin binni, da rawar da ya taka da ya ƙi takawa a harkar ilimi, da rawar da yake takawa yanzu, wallahi littafi kishi ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai kayi volume 10 sannan ka ba da cikakken tarihinsa da labarinsa da ɓannar da yi. Amma dai a nan an tace, an tantance, za ku ga irin rawar da ya taka. Shi ya taka rawa ta kowane fanni na karya Katsina. Fannin tsaro ne, fannin ilimi ne, fanni ne na safara ta motoci, fanni ne na ma'aikata, fanni na ko'ina. Shi yasa ake ce masa ci da hirjin masanka, ci da hirjin masanka, damisa baƙin injin. Idan ka ɗauko wannan mai bi masa, Dolan da gangan da gangan, za ku gan shi kamar dolo. Shi yasa da yawa mutanen da ke cewa wallahi babu ruwan shi, saboda ya ci ku da dolanci. Wallahi dolo ne, ci da gangan, duk abin da ake yi kallon ku yake, ya sani. Ai ka san kamar masinja ne aka ɗauka, ƙaramin ma'aikaci, masinja na nan na kallon ka. Da ya ga mai gidan shi an kawo fayil, ya kwana ɗaya, ya kwana biyu, ya kwana uku, bayan da ana fitar da fayil, wani ma in ya zo minti 5 an fitar da shi. Da masinja ya lura ya ga fayil ya kwana huɗu, biyar akan tebur, ya san wannan fayil ɗin mai gidan shi ya sa kawon alƙalami sai ya karɓi kuɗi. So daga masinja yana nema ya gane mai fayil ɗin, shi ma ya ja nashi. Masinjan da aka rena ya san komi. To shi wannan da yake tsohon ma'aikaci ne gogagge, tun daga ƙaramin ma'aikaci har babba, sai ya mai da kansa dolo, sai dai a je a wo farauta a kawo masa. Shi ba zai je farauta ba, amma akwai 'yan farauta, 'yan ganganci, wa'anda ba su san ciwon kansu ba, sai su mishi farauta, shi kuma sai ya yanki nashi. Amma nan a matsayin dolo, in ma ya ga dama sai ya ce maka ba ni nawa, ba zai ce maka ba ni kaza ba, ba ni nawa. A iya dolanci kenan. To dolo mai ci da dolancinsa ya taka rawar gani babba wajen lalata demokaradiyya a jihar Katsina, wajen hana mutanen jihar Katsina su samu ɓargon demokaradiyya da roman demokaradiyya. Kuma da gangan idan son zuciya, ga son kai, ga son zuciya, ga dolanci na da gangan. Wallahi da gangan yake dolanci, ya san komi, gogagge ne. Don ka ce mashi ba ƙauye, tun da yake ba ƙauye, yanzu gogaggen ɗan bini ya fi kama binnanci, wallahi ya fi ka binnanci. Za a gan shi wani harashe harashe, farashe farashe, ya farashe, kallon ka yake yi. Shi ma littafin ya ba da labarin irin rawar da ya taka wajen gurguta jihar Katsina, hatta kai gwamnatin tarayya na cewa jihar Katsina ta kare, in ba da wata-wata ɗauki jihar gwamnatin tarayya ba, albashi ba a iya biya. Kuma gaskiya ne, ba a iya biyan albashi in ba da wannan abin nan federal allocation ɗin ba. Wannan kuma shi ne Dilan Dolo. Shi Dilan Dolo, dolo ya ɗibo ya ba shi ajiya, kuma shi ma ya samu yaci a cikin ajiyar dolo. Za a gani shi ma wani fagan-fagan, banga-banga, rusa-rusa, kallon ka yake, kai ne rusa-rusa, kai ne banga-banga. Shi yana nan ya gamsu da ya zama mai ajiyar kayan dolo. Ka san wanda ya baka ajiya, musamman ajiya mai alamar tambaya, kana iya ɗiba ka ce mashi, wani eh, lalura ta taso, na ɗibi kaza. Ce a ba komai, ai namu ne. Dan bai iya ce maka a'a. To ya ɗiba a cikin ajiya kuma ya amfani da matsayinsa a matsayin ma'ajin dolo, tunda ana jin tsoron dolo, sai ya hau rigar dolo, ya shiga rigar dolo, shi ma ya jawo abubuwan nasa, shi ma ya jawo ya cika nashi.
Ya cika tashi randar gata nan, six alive, one, two, three, four, five, six. Su kaɗai ne shidda masu rai. Akwai sauran masu 'yan rayuka, amma a bayan su suke, amma wannan su ne six alive. Ga su nan, one, two, three, four, five, six. Shi ma wannan, kawar da kanka, ka kawai ka kai da ka kawar da kanka, ka tsira da naka. Nan daga bakin inda aka bara aka ce maka wani e kai ne goalkeeper, ka tare kada ƙwallo ta shiga, ka tare ko ina, ka tabbata duk ƙwallon da ta shiga an tace ta, an tabbata ya kamata shiga wannan wurin. To sai ga an zo da ƙwallo 10 rana ɗaya, aka ce ba da hanya ba, wannan ƙwallayen su shiga. Ya ce to ranka su shiga. Gobe aka zo da ƙwallo 20, ba da hanya, ce ranka ɗaya ganin su shiga. Jibi aka ce kai, wannan net ɗin ma wanda ke tace su, cire net ɗin nan. Ya ce na cire sa. A yau kaga shi ma sai ya jefa ƙwallonsa tare da wancan ƙwallayen, ko ba wancan ƙwallayen sai ya jefa ƙwallo, saboda babu net da za ta kare ƙwallo nawa ta shiga. Ya kawo da kai daga ƙwallayen ƙarya da ake jefa a wannan gwal, don shi ma ya jefa ƙwallayensa, kuma ya jefa. Cikin jefawar shi ma ya cika nashi, ga yanan dam. Sannan sai ruge mai kukan ba a yi da shi. Wannan kuka yake yi kullum, da ka zo ka wuce, wallahi ba a yi da shi, wallahi bakin ƙarhe ya hana a yi da ni, wallahi wani ya taka mani birki, wallahi an maida ni gefe, wallahi hasara ta ake. Ƙarya ne. Ruge ya riga ya cika nashi dam. Shi yasa in ya zo cin abinci, masaki masaki ake aje masa, masaki masaki, baya ƙoshi sai dai tashi hakan. Gashi ruge, gashi ƙato, gashi yana tukan ba a yi da shi, amma kuma yana cikin six alive. Yana cikin, kar ku manta sunan nan, sunansa six alive, guda shidda wa'anda su kaɗai ke da rai, su kaɗai ke da daula. Daga yana aka samo daular nan? Daga cikin jihar Katsina, daga cikin jini da ɓargo da jijiya da ƙashi da fata na mutanen jihar Katsina gaba ɗaya ɗoɗar su aka yi ta tatsowa, yadda kasa ana tatsan lemu. Nan za ka samu lemu, ka samu kankana, ka samu gwanda, ka samu komi na nan ciki, in dai na daula ne an tara a nan ciki. Za ka samu naira, ka samu dala, ka samu riyal, ka samu kuɗin na makwabta saifa, duk za ka same su a nan ciki. Six alive, guda shidda masu rai. In kun karanta littafin nan, mara ƙarfin hali sai ya yi kuka. Wanda ya saba ganin ana zalunci, ana zalunta, ana cutarsa, har ya saba, shine kawai baƙin ciki zai dama a ciki. In an samu wani malami mai ƙarfin hali, lalle zai hawa mumbari bayan ya karanta littafin nan, ya yi wa'azi ka kausa, ba maganan zaɓe kuma, wa'azi ka kausa zai yi. Saboda ni ko me ta fanjama fanjam, tun da ya ga gaskiya, ya ga hujjoji, zai ce Mahadi ya ce, har ya ce Mahadi ya ce, ya fitar da kanshi, ni kun Mahadi na ɗauka. Kamar wajen dambe ne, idan kun taɓa haɗuwa wajen ɗan dambe, ka kashe ɗan dambe sau ɗaya, ka kashe shi sau biyu, ka kashe shi sau uku. Idan kun haɗu wata rana wajen dambe kun sa zare, sai ya tuna maka, sai ya maka haka uku, yana nihin da na kashe ka sau uku. Kai kuma in kana a sa a ci gaba damben nan, sai ka mai haka, na ɗauka suna nan kaina ba buga. Haka ake yi. To duk malamin da ya karanta abin nan, ko wani mai ƙarfin hali mai jajircewa, lalle zai sharhi amma magana ya ce a cikin littafin Mahadi ne. In an samu ko mai ƙarfin hali ya sayi fili a gidan rediyo ko gidan talabijin, ya riƙa karantawa chapter bayan chapter, bayani akan littafin Mahadi na kan mutane guda shidda da suka hana jihar Katsina ci gaba. Babi na farko, Mahadi ya ce, kar ka kira sunanka, kawai ka ce Mahadi ya rubuta a littafin shi mai suna kaza.
Kai iyaka karanta kake. Ha, Magana Jari ba an karanta ta ba a cikin rediyo? Iliya Ɗan Mai Ƙarfi ba an karanta shi a gidan rediyo ba? Dare 1001 ba an karanta ba? A cewa ake ya Imam wanda ya rubuta Magana Jari ya rubuta labarin wani ƙarar zaman ɗan sarkin zarhaza, ina ne sarzaman, shi ma an karanta a rediyo. Shi ma kuna iya sai ku karanta, wani ya sai muku fili ya karanta. Ni dai na yi bakin nawa, na kashe wata kendir da ta tocilan ta komai don in rubuta, na rubuta. Abin da ya rage muku, wani ya kai littafin nan next level. Daga ƙarshe na gaya muku, wallahi akasarin 'yan majalisunku dukansu 'yan kwangila ne, kwangila kuma ta cin amana, saboda tsarin mulki ya hana su yi kwangila. Sun buɗe kamfanoni daban-daban, akasarinsu kaɗan ne ba su da kamfani, amma akasarin sun buɗe kamfanoni suna kwangila a jihar Katsina. Yanzu misali, idan kuka ɗauki Honorable Isa Lawal Kuraye, shi ne ɗan majalisa mai wakiltar Caranci. A yayin da makarantun Caranci gaba ɗaya akasari suka mutu na firamare da sakandare, ba ruwa, ba wuta, ba hanya, yana nan ya buɗe kamfanoni daban-daban yana kwangila, kuma ya san doka ta hana. Kuma idan ka je ka diba takaddun da ya kai a ICPC.
In ka tambayi shirwa ko wani tsuntsu ina kake samun nutsuwa, sai ya ce maka sama, inda ba mai samu na in wataya, in bataya, in saki, in shaki iska, in yi shanga-shangaliya. In ka tambayi da kura da zaki da siyaki da ɓauna da giwa da manya-manyan namun daji, ina kuka fi samun nutsuwa? Za su gaya maka a cikin daji. Nan ne muke manya, nan ne muke sarakai, nan ne muke shugabanni. Ku diba zakin nan a cikin daji babu kamarsa. Ku diba inda zakin nan yake, ya kori kowa, ya tsoratar da kowa, ba kowa kusa da shi, don kowa tsoron zaki yake, da mutum da dabbobi duka mutane ana tsoron zaki. Amma ku diba zakin nan a cikin daji, kusa da shi ba kowa. Saboda me? Tsoronsa ake. Ya firgita kowa, ya tsorata kowa. Bayan di ya gama wannan, saboda sanin cewa ba mai ƙarfinsa a cikin daji, kwatsam ku lura, sai ya ta dibe-dibe, ya diba dama, ya diba hagu, ya yi gabas, ya yi yamma, ya yi kudu, ya yi arewa. An ce idan ka ga tsohuwa tana ta dafsa rawa a cikin daji, kuma kai baka ji ƙarar kiɗa ba, kuma kai ba ga mai kiɗan nan ba, masu magana sun ce in kai ba ga mai kiɗan nan ba, wannan tsohuwar ta san makaɗin. In kai baka san taken da take takawa ba, ita ta san taken kuma tana jin ƙarar binduhan nan. In kai ba ga abin da zakin nan ya gani ba, zakin nan mala'ikan mutuwa ne ya gani, wanda ba a ganin shi da ido, amma mai mutuwa na ganin sa, mutane da aljannu da tsuntsaye duka. Mala'ikan mutuwa ya gani, yayi nan ba wurin gudu, yayi can ba wurin tsira, yayi can ba mafaka, ya rasa yadda zai yi, sai da mala'ikan mutuwa ya kai shi ƙasa. Ka ji duk ƙarfinsa a cikin daji, ba wanda ya isa ya kawo mai ɗauki, kuma ba wanda ya kawo mai ɗauki, kowa ta kansa yake. Haka mala'ikan mutuwa ya danne shi, ya zara ransa, ya yi tafiyarsa. Ba da ma na sani aikin Allah yake yi, kuma ba ɗaga ƙafa. Kai wannan zaki mai kwata da ƙarfinka, da kai wannan damisa mai firgita mutane, da kai wannan dolan da gangan, da kai mai madolo a jiya, da kai mai kawai da kai a ɓanna, da kai ruge baka ƙoshi, da ni, da ke, da ita, da su, akwai darasi a cikin wannan hoton na zakin nan. Duk mulkinka, duk ƙarfinka, duk dukiyarka, duk iliminka, duk hikimarka, duk basirarka, duk wayanka, duk wani abin da kake takama da shi, duk makircinka, duk fitinarka, duk haɗamarka, duk kwaleletarka, duk yaudararka, duk ƙaryarka, daga ƙarshe mala'ikan mutuwar da ya danna zakin nan a cikin daji, inda yake ganin ya fi kowa natsuwa, ya fi samun natsuwa, haka mala'ikan mutuwa zai zara rayukanmu gaba ɗaya. In ka bari ya zare ka kana zalunci, kana ƙwace, in ka bari ya zara ranka kana firgita mutane, kana ɗiba dukiyarsu, in ka bari ya zara dukiya, ya zara ranka, kana gani, kana ji, kuma kana sane, kuma ka taka wajen zalunta mutane, idan ka bari kana cikin ajiyar dukiyar zalunci, idan ka bari kana da kawar da kanka ana zalunci, idan ka kawar da kanka kana tsammanin ba a salau da ke takawa ba a lokacin da kai ma kake tatsan mutane, wallahi bone. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati